اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Sunana Hassan Musa Shu'aibu, kuma ni haifaffen unguwar Goron Dutse ne, dan bayan masallacin Khalifa Isyaku Rabi'u. Kuma nan na taso aka fara karatu na Alƙur'ani, aka yi gwagwarmaya ta rayuwa, duk da na ɗan leƙa makaranta ta hadda Alƙur'ani a can unguwar Ɗandinshe kenan zan ce, wajen Sheikh Aminu Suleiman. To bayan na dawo, na ci gaba da karatu na boko a Khalifa Isyaku Rabi'u College. Daga nan kuma na ɗan yi kwasa-kwasai da ba a rasa ba. Bayan nan kuma na tafi ƙasar Sudan karatu. To kuma Allah dai ya dawo da mu a cikin kamar rikicin da ya faru kenan a ƙasar Sudan. Wannan shine a taƙaice.
Kowane ƙarin bayani za ka yi mana game da gidauniyar Alƙasim Umar Warure Islamic Foundation?
To, gidauniyar Alƙasim Umar Warure gidauniya ce da aka kafa ta domin al'umma, domin abin da ya shafi taimakon al'umma ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren ilimi, ta ɓangaren addini, da ta ɓangaren ciyarwa, taimakon marayu da dai abubuwan da suka shafi alkhairi wajen taimakon al'umma.
Kamar a baya-bayan nan akwai makaranta da aka assasa a ƙarƙashin ita wannan gidauniya. Kowane ƙarin bayani za ka yi mana game da ita wannan makaranta?
Wannan makaranta na iya cewa sabuwar makaranta ce ita wannan foundation ta ƙirƙira. Duk da akwai ayyuka da foundation ɗin ya gudanar, amma dai wannan makaranta a iya cewa ita ce ta fito fili a yanzu. Ake ƙoƙarin tabbatar da ita kuma ɗibi ɗalibai. Afwan. Afwan. Ake ƙoƙarin tabbatar da wannan makaranta domin gudanar da karatu na Alƙur'ani. Hadafi na wannan cibiya shine ta ga ta ƙirƙiri wata makaranta wadda za ta rinƙa yaye ɗalibai a cikin takaitaccen lokaci, su haddace Alƙur'ani a lokacin da bai gaza 'yan shekaru na yarinta ba. A ce yaro ya taso da ɗabi'u da karatu na Alƙur'ani, ya saba da shi, ya bi jikinsa kafin ma a ce ya buɗe ido ya san kansa yadda ya kamata. Wannan shine hadafin buɗe wannan makaranta.
Kamar wasu ɓangarori makarantar take da su?
Makarantar tana da tsare-tsare, kamar yadda kowane makarantu suke da irin nasu tsarin. A iya cewa tana da ɓangare kamar guda uku. Akwai ɓangaren tahfiz, shine wannan da nake magana a kai. Ɓangaren tahfiz shine za a ɗauki ɗalibi, za a yi masa interview tantancewa. Idan ya cancanta zai haddace Alƙur'ani free ba tare da an karɓi komai nashi ba, sai dai form da zai siya da kuma registration da zai a farko.
Kana nufin zai yi karatu tsawon shekaru kyauta?
Zai yi karatu tsawon shekara 3 insha Allah kyauta, da ciyarwa da uniform da duk abin da ya shafi harkokin ɗalibi. Wannan foundation insha Allah zai ɗauki nauyinsa.
Ka ce haka da ciyarwa, makarantar ta kwana ce kenan?
Makarantar ba ta kwana ba ce ba, to amma bambancinta da ta kwanan shine kawai kwanan da ba a yi. Ɗalibi sosai tun safe zai wuni. Shine tsarin. Akwai kaman tsari na gate pass da makarantar za ta yi amfani da shi. Idan an kawo yaro za a nuna shaida, idan kuma za a ɗauke shi, shi ma za a nuna shaida ta ɗaukansa idan mahaifi ya yarda da hakan. Idan kuma mahaifi yana da tsarin zai bar ɗansa ya rinƙa zuwa makaranta da kansa kuma ya fita, to wannan dai yana cikin bayanai a cikin form ɗin makaranta insha Allahu duk wanda yake buƙata zai gani.
Kamar haka ka ce za a sayi fom kuma za a biya kuɗin rijista da farko. Kamar nawa ne kuɗin fom, nawa ne kuɗin rijista?
Kuɗin fom ₦1,000 ne ga kowane ɓangarori, tunda ɓangarori uku muke da su. Akwai Islamiyya, akwai Tamhid, sai kuma Tahfiz wanda shi muke magana a kai. In ka sai fom ₦1,000, to idan ka ci interview Sai ka yi registration ₦2,000, ₦3,000 kenan.
Kuma duk a haka mutum ya shekara 3 kyauta.
To ai da ke an kafa wannan foundation ɗin dama dan wannan ɗin ne. In sha Allahu mutum zai shekara 3 kyauta yana karatu na Alqur'ani.
Bayan ga lallai sai mutum ya ci ita wannan interview sannan zai samu gurbin karatu a ita wannan makaranta.
Eh, gaskiya sai mutum ya ci interview, sai dai akwai tsari kamar yadda na faɗa maka, muna da tsari na tamhid. Idan mutum bai ci interview ɗin ba, to zai shiga tsarin tamhid. Shine tsari na horarwa tsawon shekara ɗaya kamar remedial kenan.
Kamar remedial kenan. Eh.
Tsarin shekara ɗaya mutum zai yi ana horar da shi har ya cancanci shiga ɓangaren wannan tahfiz ɗin. To shi amma ba kyauta ba ne ba. Yauwa.
To
To sai kuma ɓangaren islamiyya shine na uku shi ma,
kafin mu je islamiyyar, shi wannan ɓangaren da mutum zai samu wani horo na musamman, ka ce ba kyauta ba ne, kamar shi nawa ne mutum zai biya?
shi ma ba kyauta ba ne ba. Shi ma duk kuɗi ɗaya ne da wancan. Za ka sai fom a farko ₦1,000 kuma za ka yi registration ₦2,000, ₦3,000 kenan.
Registration. To misali ci gaba da karatun tsawon shekara ɗaya shi kyauta ne kenan a tsawon wannan shekara ɗayan, ko kuma duk irin term haka akwai wani abu da za a biya?
Eh, duk tam za a biya wani abu gaskiya.
Nawa ne duk term ɗin?
₦3,000 shi ma za a biya har tsawon shekara ɗaya. Idan aka yi shekara ɗaya, makaranta ba ta buƙatar ta ƙarewa shi wannan yaron interview. Ya zama ɗan makaranta kawai ci gaba da karatu zai a ɓangaren tahfiz. Ya tashi daga wannan ɓangaren na horarwa ya koma ɓangaren tahfiz.
Kamar 'yan shekara nawa ne za su iya shiga wannan ɓangaren ko ɓangarorin nan biyu da muka yi magana?
To akwai iyaka da makaranta ta sa cewa sai wanda ya kai shekara 7, saboda shine wanda ya fara bambance abubuwa yanda ya kamata a rayuwa ta yarinta kenan. Wanda yake shekara 7 kuma wanda bai haura shekara 15 ba. Idan ya haura shekara 15 to makaranta ba za ta ɗauke shi ba. Idan kuma ya ƙasa shekara 7 shi ma makaranta ba za ta sa shi a cikin wannan tsari ba.
Idan ya hau ya yi ƙasa da shekara 7 ba shi, idan ya haura shekaru 15 babu shi.
Ba shi. 15 shi ma ba shi.
Yanzu babu ni a ciki kenan.
Ai kai Malam Suleiman ina ga ai ka riga ka wuce wannan wurin. Dan babban malami ne na san nake zaune tare da shi, kai sai dai mu kira ka kai ma ka taimaki yara.
To wane mutum? Almajirin almajirai dai. Ya ɓangaren islamiyyar shi wane ƙarin bayani za ka yi mana a kansa?
Eh to shi ma ɓangaren islamiyya yana da tsare-tsaren shi kamar zaɓi kenan zan ce. Yana da zaɓi tunda akwai yara za ka ga mabambanta, wasu suna zuwa makarantun boko, wasu suna da wasu abubuwan da suke yi. To sai makaranta shi ta bar shi a buɗe, wanda yake da dama zai iya ciki iya Asabar da Lahadi zai zo misali, ko kuma zai zo ne iya da yamma bayan ya taso daga makarantar boko ko kuma wani aiki ko sana'a tashi, ko kuma zai iya ciki zai rinƙa zuwa kullum ɗin safe da yamma, amma dai yana ɓangaren islamiyya ne shi ba ɓangaren tahfiz ko tamhid ba.
Zai iya zaɓar safe ko zaɓar yamma.
Yauwa, yauwa ko yamma ko ya zaɓi ma iya Asabar da Lahadi.
To alal misali kamar da muka yi batun shekaru a wancan ɓangaren, a wannan shekarun ma a wannan ɓangaren ma ya abin yake?
Eh, shi ɓangaren islamiyya gaskiya babu iyaka zan ce, ko kuma iyaka tana ƙasa, an ce sai wanda bai ƙasa da shekara 4 ba. Inda ya kai shekara 4 za a iya ɗaukan shi.
Daga nan har sama yanzu ni ma zan iya karkaɗa littattafai na na zo na shiga makaranta.
Daga nan har sama. Za ka iya kaɗa littattafanka ka zo.
A to da mu za a yi wannan islamiyya.
In ka zo ka ga sai mu ba yara su amfana da kai.
To shi ɓangaren islamiyya kamar wasu ilimai ne ake za a koyar?
To, makarantar tana da take. Takenta shine Al-Hifz wa Tatbiq. Bi ma'ana hadda shine abin da za ta fi bawa muhimmanci da kuma yin aiki a aikace practical shine takenta.
Na'am.
Saboda haka wa tatbiq shine taken.
Alhifzu wal
To saboda haka za ta fi bawa haddar Alqur'ani muhimmanci hatta ɓangaren islamiyya ɗin. To amma za a sirka da wasu ilimai na addini tunda ba shi yiwuwa a ce an kafa makaranta ta addini kuma jigo da Ƙur'ani ba tare da an ba wa yaro wani asas, wani foundation da za a ɗan yi masa na ilimi na addini ba. Saboda haka sai aka sirka akwai ilimai na addini da za a ba wa yaro, Amma ba mai zurfi ba, wanda dai zai ɗan samu ido a ciki. Kamar ɓangaren hadisi da fiqhu da sira.
Na'am. A wannan Islamiyya.
Da islamiyya ɗin da ɓangaren tafis duka yaro za a sirka mai da wannan ilimin, amma ba za a yi ilimin ko ba za a bashi wannan ilimin a zurfafa ba.
Haka kamar kuma ɓangaren tafis ɗin ba zai kai wanda yake zil ya tafi a ɓangaren.
Wanda yake yauwa ya tafi a ɓangaren islamiyya ba.
Kawai dai za a ɗan dinga mai ɗan.
Yauwa, za a ɗan rinƙa ɗan yi a taƙaice. Dan dai samu ido a ciki, tun da kasancewar rayuwa ce ta yarinta ake so a taso. In ya taso daga nan kuma kawai ɗorawa zai yi.
To ita a wannan ɓangare na Islamiyya, ita ma biya ake ko kuma free ne kamar wancan tsarin?
Eh, shi ma ɓangaren islamiyya gaskiya shi ne ma ake biya. To amma dai kasancewar halin da al'umma suke ciki, ita wannan foundation ta taƙaita kuɗin da za a karɓa shi ma a hannun 'yan islamiyya ɗin. Shi ma za a rinƙa biyan duk term ₦3,000 ne in sha Allah.
Bayan an sai fom 1,000?
Bayan an sai fom 1,000 an yi registration.
Wani abu mai mahimmanci shine yadda za a same ku ko kuma adireshin wannan makaranta.
Eh to, adireshin wannan makaranta yana unguwar Kabuga. Da ka sauka gada ga layi nan ana ce mai layin Nasara Academy. Da ka shiga bai fi gida na ɗaya na biyu ba, yana nan a mazaunin makaranta, yana kallon Yahuza Suya. Layin makaranta yana kallon Yahuza Suya.
A wasu lambobi na waya za a iya samun ku?
Akwai lambar waya da ake kira, amma kafin hakan ko da misali mutum yana iya neman form ko ƙarin bayani abin da ya shafi makarantar a M Abba Gallery. Shi ma ana saida form ɗin a nan, nan junction na FCE, junction na FCE Kano yana nan daga ɓarin dama kusa da gidan mai na Shafa. Shi ma ana iya samun form na wannan makaranta gaba ɗaya. Sannan kuma idan ana neman wani ƙarin bayani ko form ɗin kai tsaye, za a iya kiran lamba 080, ko kuma in faɗa da turanci kamar yadda aka fi gane shi, 080 66 080 66 08 94 25.
To shi kenan. Sake maimaita farkon.
Wannan ita ce lambar da za a same mu in sha Allah.
Ita ce lambar da za a same ku. To kuna da haka irin shafukan sada zumunta da za a iya samun wannan ayyukan wannan foundation?
Akwai shafi na zumunta da ake ƙoƙarin ƙirƙira, to amma bai zama ready ba, shi ya sa makaranta ma bata yi amfani da shi ba tukuna wajen sanya shi a jikin abubuwanta, amma yana nan.
Wani abu, yanzu an riga an buɗe wannan registration?
Yanzu haka an buɗe registration, ko in ce ya ma fara nisa zan ce, ko ya fara tafiya. Kaman kwana
Yaushe ne ake sa ran za a rufe?
to daga nan zuwa ƙarshen wannan wata, nan da bai fi wannan wata na Disamba 31 ga wata.
Wannan watan na Disamba.
Asabar ta sama kenan. Zuwa ƙarshen wannan wata, kamar nan da kwana 10 kenan ma iya cewa. Sannan akwai tantancewa da za ta fara ita kuma ranar Asabar mai zuwa.
To ana tantancewa kuma ana ci gaba da siya.
Wanda tantancewa za ta fara, ana tantancewa kuma ana ci gaba da siyan fom har zuwa ƙarshen wata in sha Allah.
Ban sani ba ko akwai wani abu da baka faɗa ba kake son ka faɗa.
To gaskiya abin da nake so in faɗa mai muhimmanci shine al'umma a wannan lokaci suna buƙatar ire-iren waɗannan tsarikan. Saboda haka su waɗanda suke jagorantar wannan foundation suka ga dacewar su ƙirƙiri wannan abu. Saboda haka abin da zan ce ga al'umma, su yi ƙoƙari, dama ce wannan wadda ba ta cika samuwa ba. Saboda haka a yi ƙoƙari a ga an shiga cikin wannan tsari, wanda yake da kwaɗayin ya ga ya sanya ɗan shi wajen hadda Alqur'ani, to gaskiya ya gaggawa wajen samun wannan ko ince amfani da wannan dama.
Wani abu mai muhimmanci da na so na tambaye ka tun a farko farkon shirin.
Na'am.
Bayan an ce rijista fom 1,000, rijista 2,000, wani zai ga kuɗin kaɗan amma ga shi a shekara 3 ana karatu.
Mhm. Mm.
Ga wanda yake Islamiyya kuma zai ta karatu har zuwa dai lokacin da Allah zai a yaye shi.
Mm. Mm.
Wani zai ce ga shi har abinci za a ba mutum, zai yi fargaba ya ce anya kuwa za a samu kulawa sosai daga malamai da ma'aikata da walwala da abun da ya shafi lafiya da Duk wani abu da ake son ɗalibi ya samu, za a samu wannan yanayi?
Mm. Za a samu in sha Allah. Kasancewar shi wannan foundation sai dai ya tsaya ya ɗau dogon lokaci yana bincike, yana kuma ƙoƙarin tsara abubuwan da suka kamata, sannan ya fito da wannan tsari. In sha Allahu wannan bana shakka a kansa za a same shi.